An gudanar da rabon kayan tallafin rage raɗaɗi ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa da sauran matsalolin muhalli da na shafi al'umma a shekara ta 2022, da kuma bayar da tallafin kayayyakin abinci ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi a jihar Zamfara, wanda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta gudanar a ɗaya daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na rage raɗaɗin halin da al'ummar ƙasar nan suke ciki, inda aka bayar da kayayyaki daban-daban kimanin 17,975 ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa, da kuma buhuhuwan hatsi masu kilo 50 kimanin 7,410 ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi da suka fito daga ɓangarora daban-daban na ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar.
Allah kuma ya saka musu alheri, domin gaskiya wannan gwamnati tana taimakon al'umma.
Muna farin ciki ƙwarai da gaske bisa ga wannan.
Ubangiji kuma Allah ka ƙara ɗaukaka mana su Hajiya Sadiya Umar Farouq da mai girma gwamna.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta ce shirin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na rage wahalhalun da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta.
Gwamnatin tarayya ta ba da kayayyakin abinci daga inda take aje su, idan ta aka yi rara tana sai ta aje, irin wannan lokaci na buƙata sai ta raba ma jama'a. To mun kawo wannan kaso na jama'a mutanen Zamfara.
Da yake ƙaddamar da rabon kayan tallafin, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya jaddada aniyar gwamnatin jiha na ci gaba da mara ma ayyukan gwamnatin tarayya baya a cikin jihar.
In Allah ya so, gwamnati za ta sa ido ta ga cewa kayan nan an raba su inda duk al'ummar da ya kamata su kasance sun same su.
A cikin jawabin shi, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya yaba ma hukumar bisa wannan aikin alkhairin, yayin da sakataren zartaswar hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Zamfara Alhaji Mustapha Ahmad Gumi ya yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi kyakkyawan amfani da tallafin da aka ba su. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.